Na masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Yanzu kuma za mu ɗora akan inda aka tsaya. Akramakallahu, insha Allah, bismillah.
Na'am, muna magana ne kan cewa idan ka zo wa wato manzan Allah, ka tsaya akan kofansa, wanda muka ce kofansa zai ɗauka kamar yanzu ka je kabarinsa misali mai tsarki, ka faɗi bukatunka, ka yi kuka.
Na'am. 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 Na'am, na'am. Ka je kana kuka kana neman buƙata a wajensa.
Ahsantum, mutum ya nuna gajiyawarsa da kuma cewa ba zai sake wato an ta irin waɗannan laifuffuka ɗin ba, to babu ko shakka cewa manzan Allah zai karɓa masa kuma yana jinsa.
Na'am. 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 Allahu akbar. Na'am.
An gane ko?
Na'am, shine wastaghfara lahumur rasul.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Ahsantum. Na'am. Ahsantum. Na'am malam.
Shi manzan Allah ya nema masu mi gafara a wurin ubangijinsa.
Na'am. Na'am, gafara a wajen Ubangiji. Na'am.
Shi kuma Allah ta'ala albarkacin manzan Allah ɗin sai ya masu mi gafara.
Na'am. Allahu akbar. Na'am, sai ya musu gafara. Na'am.
Ahsantum. Yake cewa wa tawassal bihi wajada Allah tawwaban rahima, li'anna Allah azza wa jalla yake cewa munazzihun an khulfil mi'ad.
Na'am. Rahima. Na'am.
Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala idan muka ce mishi munazzihun, to shi ya ɗauki fa'il ne, amma shi munazzahun zai ba da ma'ana a nan wurin, saboda ma'ana ya tsarkaka ɗin.
Na'am, munazzahun. Na'am, munazzah. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Na'am, na'am, ya tsarkaka.
Shi Allah ta'ala ya tsarkaka da yami daga ya saba alƙawari.
Allahu akbar. Na'am, alƙawari. Na'am.
Kenan so kenan ba zai ɗauki munazzihun ba, sai da ɗauki menene?
Munazzahun. Allah, ahsantum.
Munazzahun ne, ismul maf'ul.
Na'am malam.
Saboda shi ɗin Allah ɗin ya zama to menene?
Na'am.
Wato ya tsarkaka daga alƙawarin da ya yi wa manzansa idan har masu laifuka suka zo manzo ɗin.
Ya tsarkaka. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Suka zo, na'am, suna tuba, suna neman gafara.
Ahsantum.
Na'am.
To Allah ta'ala zai cika manzansa alƙawarin cewa na maka alƙawari, ka je ka ce an yi mini, an yafe musu, an musu gafara.
Na'am. An yafe musu. Allahu akbar. An yi musu gafara.
Wannan duk albarkacin wane ne?
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Na'am.
Albarkacin manzan Allah ne. Wannan ba shirka ba ne, ba bid'a bace.
Na'am.
Bilhassali ma wannan za mu iya ce shine abin da yake wato sananne a wurin al'ummar musulmi qatibatan gabaki ɗayansu.
Allahu akbar. Na'am.
Ba mu taɓa jin wani mutum ya ce a'a ba a ma manzan Allah wannan ba. Shi yasa muka ce kamar a ƙa'id na wahabiyawa ba mu san asalinsa ba, ma'ana aƙidansu.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Aƙida ko?
Ahsantum.
Na'am.
Aƙidan wahabiya ba mu san inda suka samu asalinta ba, saboda ba ta da alaƙa da wahayi na manzan Allah, balantana ce sun ɗauke daga nan wurin.
Na'am. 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 Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Wannan dai wani aƙida ne na wani mutum ya ga cewa yanzu akwai abin da yake so ya kafa ma al'ummar musulmi saɓanin koyarwar manzan Allah, sai ya zo da shi wannan ne, wanda kuma shine yanzu mutanen suke ta ƙoƙarin ganin cewa sun isar da shi wannan aƙida a cikin kwakwalan mutanenmu, wanda alhamdulillah mutanenmu da yake suna da wayo da kuma ganewa, da kuma mutanenmu suna da soyayya ta manzan Allah, ba su yarda ba a raba su da manzan Allah, ba ma za su taɓa yarda ba ne ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am. Na'am. A cikin zukatan mutane. Na'am. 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 Na'am, na'am, suna son manzo Allah sosai. Manzo ba za su yadda ba ai har abada.
Shi yasa za ga cewa sun kasa cin nasara a wajen su wato ja mutane.
Har abada. Na'am, akan su raba su, na'am, na'am, na'am.
An gane ko? Za su yi ta surutai da batsaltsalniya akan cewa gashi menene wannan bid'a ne, amma mutane ba su saurara ba, ba kwata su yarda ba.
Na'am. Ba za su yadda ba kwata-kwata.
Saboda me? Saboda mutane suna da wayo.
Suna da wayo sosai.
Kuma musamman ma yanzu wani labari da muke shine cewa wato yanzu mutane sukan kalli ita wannan tasha din wacce muna gani a nan wurin, muna ga wato malamai suna tsayewa irin wannan wuri din daban-daban, suna tsaya suna bayani.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga idan mutane suka mai da hankali akan kallon alwala, ai kaga kenan kowa ma zai zama wato me ake cewa masoyin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasallam. Na'am.
Saboda me? Saboda su waɗanda suke zama a wannan wurin sukan ba da ƙoƙari na musamman akan ganin cewa wato sun fitar da wannan, to ban zan ce mai zan ce bari in ce mashi wala Allah ko juji misali, sharan abin da yake tunda ba addini ba ne abin da ke cikin wannan.
Watan karikice na cikin ƙwaƙwalansu.
Ahsantum. An gane ko?
Na'am, na'am.
A yaye wa al'umma, a sa mata abin da yake koyarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai ta ga darajar annabinta, sai ta ga matsayinsa, sai ta girmama sa yanda ya cancanta da shi wannan matsayi din.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Yake cewa wa qad wa'ada subhanahu wa ta'ala bitauba liman ja'ahu.
Na'am.
Allah ta'ala ya alƙawari ga wanda ya zo ma manzansa da mi da inda ka zo da ni me ake cewa ka tuba tuba ba me ake cewa ba tuban.
Na'am. In dai ka tuba ɗin. Na'am, na'am. Tuban muzuru.
Ahsantum. Yake cewa to wa waqafa bi babihi wa sa'alahu wastaghfara rabbahu fa hadha la yashukku fihi.
Na'am. Allahu akbar.
Ba wani da zai inkarin wannan, ba wani zai cewa ba haka ba ne, ba wani mai shakku akan cewa abin da muka faɗa ba haka ba ne ba.
Na'am.
Amma sai cewa illa la yashukku fihi wa la yartab illa madha illa jahidun, sai wanda yake mai jayayya, mai inkari.
Na'am. Na'am. Mai jayayya. Na'am. Na'am.
Inkarin mai inkarin gaskiya, ma'ana shi baya son gaskiya.
Na'am. Ma'ana baya so ya karɓi gaskiya.
Ahsantum. To sai irin wannan mutanen su ne kawai su ce ai wannan ai shirka ne, wannan ai bid'a ne,
Na'am. Na'am. Wato idan yana son ya karɓi gaskiya zai karɓi wannan bayanin.
zai karɓi wannan bayanin ne.
Bai tsaya nan ba, sai ce ba ma jahid ba ne shi liddin, sai ce ai mu'anidin ne ma.
Allahu akbar.
Wannan mutumin wanda zai karɓa wannan abin da muka faɗa nan, to maƙiyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala na haƙiƙa, kuma maƙiyi ne na manzan Allah.
Saboda ya ƙi karɓa.
In ji shi mai littafin. Yake cewa na'uz billah daga irin kasancewa da mai ake da mutum ya kasance daga cikin irin wannan mutanen wanda su inkarin irin wannan matsayi din na al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Taɓaɓɓu. Al-Mustafa alaihi wa alihi wasallam.
Wala alai zaman tuna dakata anan, in akwai tambaya. Bismillah.
Na'am, akramakallah, akwai tambayoyi. Akwai tambaya da shin akramakallah akwai bayani da zai iya ƙarfafa, zai iya tabbatar da bayanai da kuka yi na cikin waɗannan littattafai guda biyu na mazhabin Hanafiya da mazhabin Imamu Malik a cikin shi wannan soyayya ta manzo sallallahu alaihi wasallam da matsayi?
Bismillah, malam. To gafarta mala, wannan idan muka ce akwai littattafai, sai mu ce ai yanzu duk su muke karantawa. Illa iyaka me ake cewa za mu yi ta karanta masu kallon mu ne masadaransu, ma'ana kawo masadaran Ahlus sunna da su je su yi muraja'a, su je su bibiyi abin da muka faɗa cewa akwai wannan abin wanda muka faɗa ɗin ko kuwa. Idan na fahimci tambayar ta, kuna so wato mu ƙara muku wato waɗansu dalilai ne, waɗansu littattafai ne ko wanda suke bayani akan wannan.
Bayani. Na'am, wasu dalilai ba. Na'am, akramakallah, Akan bayani.
Kasantuwar har yanzu muna ƙarƙashin dalili ne na farko daga cikin dalilai. Muna ƙarƙashin dalili na farko ne, ƙarƙashin wannan dalili na farko ne muka fitar da waɗannan ta'ayidat ɗin. Muka fitar da wato ta'ayidi na farko, ta'ayidi na biyu, wannan zamu iya ce mishi wato ta'ayidi na uku ne bisa tambayin da kuka yi.
Na'am na'am na'am
Saboda me? Saboda zaman to mun bawa masu kallon mu littattafai masu yawa ta yadda za su je su yi muraja'a, su ga abin da yake tabbace, su ga irin matsayi na manzan Allah, yadda ake ƙoƙarin a yi mi a rufe sa wannan haske din.
A rufe saƙon manzo Allah, haske na manzo Allah.
An gane ko?
Na'am.
To wannan kuma za mu iya cewa babu laifi zaman to mu ƙara nuna musu har yanzu littattafan nasu su ƴan uwan mu Ahlus sunna, kasantuwar mu muna da namu. In lokaci ya bamu za mu kawo wani nake nuna cewa wato mu ma manzan Allah ga irin matsayinsa a wajajen mu, a makarantar mu, wato matsayinsa matsayi ne wanda yake ya wuce na uwa da uba.
Allahu akbar.
Matsayin manzan Allah mu yanzu a wurin mu a makarantar Ahlul Bait alaihi salam matsayi ne kamar yanda yake a duniyan nan raye, haka yake, haka yake, bai da wani bambanci.
barzakh.
An gane ko?
Na'am, akan.
Mu a wurin manzan Allah yana nan a matsayinsa na manzo har yanzu.
Na'am, kuma yana nan a raye kamar yadda yake.
Ahsantum, ahsantum. To shuhada'u ma an ce suna raye, balantana kuma shi wanda yake khatamul anbiya.
Bari manzo Allah sallallahu alaihi
Wannan littafi ne mai suna Ashifa bi ta'rif huququl Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
wasallam.
Ko da ke shi abin da ya rubuta cewa yayi sallallahu alaihi wa sallam. Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, ta'alif Alqadi Abil Fadl Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yuhsibiyu. Al-Yuhsibiyi zai kama al-Yuhsibiyi ba al-Yuhsibiyu ba, saboda me ake cewa ma'atuf ne. Ibn Musa ibn Iyad al-Yuhsibiyi al-mutawaffa 544 hijra. Yake cewa nuska ce muhaqqaqa, yani muqabala ala khamsi madha nusakh khattiya. Wannan littafi ne wanda yake yanzu a gabana nan mujalladi ɗaya ne, amma ya ƙunshi juz'i guda biyu.
Guda biyu, na'am.
A cikin shi wannan littafi din na wato Alqadi Iyad, a shafi na 41 a cikin juz'i na biyu, shafi na 41 zuwa shafi na 42, ya yi bayani shi ma akan irin maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Malami ne wanda yake sananne, Qadi Iyad, ga wanda yake wato mutum wanda yake bibiyan tarihi, Alqadi Iyad.
Qadi Iyad.
An gane ko? Ga wanda ke bibiyan tarihi ko yake bibiyan wato hadisai, ya san cewa wannan mutum ne fitacce akan wannan littafi din. Kuma yanzu da na faɗe sa, malamai waɗanda suke karatu a mazhabi na Ahlus sunna sun san shi littafi din. A cikin wannan littafi din, a shafi na 41 zuwa shafi na 42 a cikin juz'i na biyu, Ya yi bayani, ya fitar da fasali na musamman akan girmamawar annabi bayan wafatinsa.
Na biyu, na'am. Na'am, sallallahu alaihi
Ga abin da ke cewa: faslun fi ta'azimin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi ba'da mautihi.
An gane ko?
Na'am malam.
To nan wurin duk maganganu ne ya kawo. Nan wurin yake cewa qala al-qadi Abul Fadl. Wannan shine mai littafin.
Na'am.
Qala al-qadi Abul Fadl.
Na'am. Abul Fadl.
Ma'ana yanzu mai littafin ga abin da yake faɗa.
Na'am.
Ya ce haddasna fulan, ma'ana wane ya gaya mana, wane ya gaya mana, har ya zo izuwa wa, har izuwa haddasna ibn madha Humaid ko kuma Ibn Hamid.
Mhm. Na'am. Na'am. Na'am, Ibn Hamid.
Zai ɗauka Hamid, zai ɗauka Humaid.
Mhm.
Ƙala yake cewa yawwa nazara Abu Ja'far.
Na'am. Mhm. Na'am.
Nazara Abu Ja'far Amirul Muminin.
Na'am. Na'am.
Abu Ja'far Abbasi ne, khalifa ne na biyu daga cikin halifofi na Abbasiyawa.
Na'am.
Ya yi munazara tare da wa?
Mm.
Tare da Imam Malik.
Imam Malik, na'am.
Nazara Abu Ja'far Amirul Muminin, khalifa ne na biyu daga cikin khulafa ko halifofi na Baniyal Abbas, halifa na biyu.
Mm. Na'am. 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 Na Bani Abbas. Na'am.
Shi suke ce mishi Amirul Muminin.
Mu'minin, na'am.
Ya yi munazara, ya yi abin da ake ce mishi wala Allah mutanen mu ko muƙabala ko munazara, wato ya zamanto an tattaunawa, tunda muƙabala ya sha bamban da munazara.
Na'am. Mhm. Muƙabala. Na'am. Ma'ana tattaunawa. Na'am. Na'am, tattaunawa, na'am.
Tattaunawa ta ilimi a nan kenan zai kama.
Mm. Mm.
Ya yi wannan munazara ɗin ko tattaunawa ta ilimi tare da wa? Tare da al-Imam Malik, shugaban mazhaba ta Malikanci, ahsantum, Malikiyya.
Na'am. Na'am. Malikiya, na'am. Mm.
A ina? Fi masjid Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ahsantum, a Madina.
Sallah a Madina kenan. Na'am. Na'am.
Faqala lahu Malik, sai shi al-Imam Malik ya gaya wa Abu Jafar.
Mm. Mm. Na'am. Abu Ja'far, na'am.
An gane ko?
Mm.
Waye Abu Jafar? Shi yana muka ce Amirul Mu'minin.
Na'am.
Yake cewa me Malik ya gaya masa? Yake cewa ya Amirul Mu'minin, ya kai Amirul Mu'minin, la tarfa sautaka fi hazal masjid.
Mm. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ka daina ɗaga sautinka kana mana hayaniya a cikin shi wannan masallaci ɗin wanda muke ciki.
Na'am.
Wani masallaci?
Masallacin manzo.
Ahsantum.
Allahu akbar. Mm.
Fa inna Allah ta'ala addaba qauman.
Na'am.
Saboda Allah subhanahu ta'ala ya ladabtar da mutane akan cewa faqala mi la tarfa'u aswatakum fawq, ahsantum, wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd an
Allahu akbar. Aswatakum fawqa sautin nabi. Mhm. Tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dikum li ba'd. Na'am. An tahbata
tahbata a'malakum.
a'malukum wa antum la tash'urun.
Ahsantum.
Ahsantum. Na'am.
Sai karanta masa wannan aya din.
Allahu akbar.
Shiwa shi al-Imam Malik ya karanta wa
Na'am. Na'am. Mm.
Amirul Muminin wanda suke ce mishi Abu Jafar, ya karanta masa wannan aya cewa da nake ce maka kada ka daga sautinka a cikin masallacin manzon Allah, ashe baka san cewa ba Allah subhanahu wata'ala ya ladabtar da muminai, ya ba sa ladabi na yadda ya kamata su yi mu'amala da manzon Allah.
Amirul Mu'minin Abu Ja'far, na'am. Mm. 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 Na'am. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Yake cewa ga abin da ke faɗa, sai kawo wannan aya din, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaka sauti, wato sautukan ku mutane.
Na'am. Aswatakum. Na'am. Sauti. Na'am.
A ina?
Na'am.
Yake cewa fauka sautin nabi, idan manzo Allah shi na cikin ku yana magana, idan kun zo kada ku zanki daga sautin ku, ya zama to sautin ku yafi nawa?
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am. Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ahsantum. Wannan a duniyar mu ta me ake cewa ta yanda muka taso a makarantu, haka aka koya mana.
Yani na'am.
Ko malamin ka idan yana magana, ba za ka zo ka ta daga me ake cewa ba, ka yi ƙememe ka ce kai da shi duk guda ne.
Gaskiya ne. Na'am, baka ɗaga sauti akan magana, eh, gaskiya ne. Sosai, ina ba zai yiwu ba, sai ka durƙusa, sai ka rankwafa mai sosai, ka durƙusa mai, eh.
Ba mu ɗauki wannan sunna ɗin ba. Ahsantum. Sai ka tsaya ka bashi girmansa.
Na'am.
To yanzu su mutanen kamar irin Wahabiya abin da suke so, malamin ka yi tsaye, kai ma ka yi tsaye, ya yi tsaye kikikaka, kai ma ka kikikaka, ga kunan wato ba wani wanda yake da ihtiram fi ma bainakum, ba mai girma, ba mai daraja, kai da shi duk guda ne.
Mm. Allahu akbar. Subhanallah. Wannan subhanallah. Watan rashin kunya kenan.
Ahsantum.
Mm.
To kamar da yadda kuka faɗa ɗin kenan.
Mm.
Yake cewa fauka sautin nabi wala tajharu lahu bil qawl.
Mm. Lahu bil qawli. Na'am.
Kada ku zanki mi wato nuna, kada ku zanki bayyana zancen ku ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke wa junanku.
Na'am. Mm. Na'am. Li ba'din. Allahu akbar.
Kamar yanzu misali kana tattaunawa da abokinka, kaga ai yanda zai daga maka sauti haka zaka daga masa sauti.
Mm. Mm. Haka za ka ɗaga mai sauti sosai.
To ku sahabbai ba haka za ku yi manzon Allah ba.
Mm. Allahu akbar.
Wannan ayan akwai ta sauka a ƙarshe, da yake ni yanzu ba ina tafsiri ba ne ba.
Na'am.
An gane ko? Idan malamai sun koma kamar sababin nuzul na ita wannan, za su ga cewa akan wa ta sauka ita wannan aya din.
Na'am. Mm. Za su ga tafsirin. Na'am, na'am.
Masu kallon suna iya koma ma sababin nuzul na kowane tafsiri in suna so, na wannan ayan su ga akan wa ta sauka.
Na'am, na wannan ayar. La tarfa'u ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum.
Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
In suka kuma suka cewa akan wa ta sauka, yake cewa to kada ku yi mu'amala da manzan Allah kamar yadda kuke mu'amala da junanku.
Na'am. Mm. Na'am, da junanku. Na'am.
Li ba'da madha an tahbata madha a'malukum.
Mm. A'malu.
Saboda idan kuka yi haka nan, ayyukan ku wanda kuka yi masu kyau za su yi mi?
Na'am. Za su ɓaci.
Za su rushe, za su lalace.
Za su ɓaci.
Wa antum la tash'urun, ku kun ba ku sani ba.
Allahu akbar. Tash'urun. Na'am. Allahu akbar.
Wannan Malik yake gaya ma Abu Ja'far Cewa nan da ka zo na masallacin ba na gidanku ba ne, ba nan ho gidan manzan Allah ne.
Na'am. Na'am.
Masallacin manzan Allah ne, masallacin manzan Allah ladabi ake yi.
Na'am.
Ba masallacin manzan Allah ba, ko masallaci mai ake cewa unguwa ne, inda ake sunan masallaci ne, za ga mutum yana da ladabi, yakan zo da nutsuwa, yakan zo da abin da yake wato me ake ce mishi waƙara, zai zo da hankula, ba kwaramniya ba wannan.
Na'am. Eh, za a girmama sosai saboda na'am, saboda na'am, saboda ana wajen bauta ne, wajen ana bautar Ubangiji.
Ahsantum.
Na'am.
To balantana kuma an ce masallacin manzan Allah.
A ce manzo yana kwance a wajen.
Banda kan sai yake cewa shiwa shi alqadi Abul Fadl yake cewa wa madaha qauman, Allah subhanahu wa ta'ala kuma yayi mi ya yabawa waɗansu mutane da inda yake cewa innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina madha imtahana Allahu ahsantum qulubahum littaqwa lahum magfiratun.
Mm. Na'am. Ya yi yabo. Na'am. Na'am. Aswatuhum. Rasulillahi ulaika alladhina namtahana Allahu qulubahum littaqwa. Na'am. Maghfiratun wa ajrun azim.
Nan wurin shi Allah ta'ala ya yaba mutanen da suke wanda wato nagari, mutanen suke aiki wato na ƙwarai, waɗanda suke kyakkyawan mu'amala tare da manzan Allah, waɗanda suka zan wato duka masa, wato suka bashi girmansa, suka bashi darajarsa, suka bashi wato matsayinsa, ba su ɗaga masa waya ba ko suka ɗaga masa kai.
Allahu akbar. Mm. Na'am. Na'am. Manzo Allah, na'am. Mm.
An gane ko?
Na'am, na'am. Mhm.
Yake cewa innal ladzina yaghudduna aswatahum, waɗanda suka yi mi, waɗanda wato suka kaman nan yaghudduna ba yana nufin cewa ba kamar yadda muka ɗauka can cikin wancan aya misali, wato waɗanda suka rintsa idansu, kamar aya take cewa cikin wata ke cewa waɗanda suka rintsa idansu a wancan cikin wata aya ɗin.
Na'am. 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 Na'am.
A nan yaghuddun ba yana nufin cewa me ake cewa sauti ai ba a rintse sa, a waɗanda suka yi mi, waɗanda suka wato suka wato me ake cewa suka kaskantar da sautinsu, suka zaunar da shi ya koma ƙasa ga na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, a wurin shi manzan Allah ɗin.
Mm. Na'am. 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 Mm. Na'am. Da sautinsu, na'am. Ƙasa na ga na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
To shine Allah ta'ala yake cewa waɗannan mutanen Allah subhanahu ta'ala ya jarraba su da menene?
Na'am. Mm.
Ya jarraba su da taqwa a cikin zukatansu. Anan jarraba na ina so ce mana wato suna da imani, suna da taqwa a cikin zukatansu.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya jarraba su kuma sai ya same su ya ga cewa suna da mi?
Allahu akbar. Suna da imani a zuciyarsu, taqwa din, na'am.
Suna da imani, suna da taqwa. Ma'ana ba sa sai zamanto ko da shi suna ɗaga sauti a gaban manzan Allah.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sukan nuna masa wato cewa shi yake gaba, shi ne jagora, shi ya kamata a sallamawa, shi ya kamata kuma a zanki saurare daga gare shi.
Na'am, ya Rasulullah. Na'am. Ya Rasulullah. Mm.
Sannan kuma baya yiwa a ce maganan da suke yi sai ta fita manzan Allah mai ake cewa ɗaukaka misali,
Ya Rasulullah. Ɗaukaka, ma'ana su kamar sautin su ya ɗaga fiye da na manzo.
sautin sai ɗaga fiye da na manzan Allah, ba sa yin haka nan.
Eh, eh, na'am.
Waɗannan masu takawa kenan.
Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu me, ya musu alƙawarin cewa lahum magfira, suna da me, Allah ta'ala ya musu gafara, banda kan kuma suna da lada mai mi, ahsantu, suna da lada mai girma.
Mm. Maghfiratun. Na'am. Wa ajrun azim. Mm. Girma. Na'am. Ahsantum.
Wannan kenan.
Na'am. Mm.
Kasantar ba lokaci ya kawo wata ayan kuma wacce kuma ita wannan aya din me yayi, ita kuma wato kamar ya zargi waɗansu mutanen ne waɗanda suke mi, waɗanda suke kiran manzan Allah ta bayan gida, su leƙa katangansa ko su leƙa wato kaman zanansa, tunda a wannan lokaci ɗin babu katanga, wala Allah in ma akwai ta zai zama to talaka ce.
Na'am. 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 Subhanallah. Mm. Na'am. Na'am. Na'am, talaka ce. Za a iya magana a ji abin da ake faɗa.
An gane ko? Ahsantum. To akwai wanda suke cutar da manzan Allah ta wannan yanayi din, sai Allah ta'ala ya musu mi, ya zarge su cewa wannan abin da kuke mummunan aiki ne, inda yake cewa innal ladzina yuna dunaka min wara'il hujurat aktharuhum madha la yaqilun.
Eh, sosai. Subhanallah. Mm. Mm. Na'am. Dunaka. Na'am, min wara'il hujurati la ya'qilun. Na'am.
To abin da shi mai wannan littafi yake cewa wa inna hurmatahu, hurmawa, hurman manzan Allah, hurmanci ma'ana daraja, albarka, girmamawa ta manzan Allah, yake cewa mayitan hurmansa, kasancewansa ya bar duniya, to ka hurmatihi hayyan, kamar yana raye, ba wani bambanci.
Mm. Na'am. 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 Mm. Mm. Na'am. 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 Na'am, kamar yana raye ne. Allahu akbar. Na'am.
Yake cewa fastakana laha Abu Ja'far.
Na'am.
Wannan bayanin da Maliku yake yi ma Abu Ja'far shine wato Amirul Mu'minin, halifa nabi cikin halifofi na Bani al-Abbas.
Abu Ja'far, na'am. Amirul Mu'minin. Na Banu Abbas, na'am.
Fastakana sai mi khada'a, sai kankantar da kansa.
Na'am. Na'am. Sai durƙusa sosai.
Saboda me? Saboda ya ji bayanan da al-Imam Malik ya masa.
Eh, na'am. Na'am.
Wa qala, sai ke ce mishi ya Aba Abdullah.
Na'am.
Sai shi Abu Ja'far yake cewa Imam Malik suna yi mishi wato alkunya da a'a, shi al-Imam Malik ana yi mishi alkunya da Abu Abdullah.
Mm. Na'am. Na'am. Abu Ja'far. Na'am. Na'am, na'am, Abu Abdullah. Na'am.
Wato ba mu san bayan da ya samu suna Abu Abdullah, amma dai haka suke mishi alkunya cewa sunan shi menene?
Okay.
Abu Abdullah.
Abdullah, na'am.
Yake cewa shi
Mm.
Abu Ja'far yake cewa
Mm. Mm.
Aba Abdullah, wato al-Imam Malik, a astaqbilu al-qiblata wa ad'u am astaqbil, nan ban karanta shi ba ko?
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa afwan, Ana iya haska mana shi, kasantar ban karanta shi domin masu kallo kasu ce to wannan daga gare ne yake. Yawwa, gashi inda yake cewa wa qala ya aba Abdullah, a astaqbilu alqiblata wa ad'u am astaqbil madha am astaqbil Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, tambaya masa. Faqala walima tasrif wajhaka anhu, yani an Rasulullah, wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam alaihi salam ila Allah ta'ala yawm al-qiyamah.
Allahu akbar.
Bal istaqbilhu wastashfi bihi fayashfa'aka Allah. Qala Allah ta'ala walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka zuwa ƙarshe. Alƙadi Abul Fadl yake cewa tsakanin ita wannan munazara din, tattauna ta ilimi tsakanin al-Imam Malik da Abu Ja'far.
Ja'far, na'am.
Abu Ja'far yake cewa al-Imam Malik, shin zai iya yiwuwa in fuskanci alƙibla in yi addu'a, ko zan fuskanci shi manzan Allah ne? Ma'ana anan me ya kamata in yi? Ina so yin addu'a, amma addu'a da nake so in yi, shin alƙibla zan fuskanta?
Na alƙibla zan kalla.
Zan kalla, ahsantum. In yi addu'an, ko kuwa zan kalli shi manzan Allah ne in yi addu'a din? Sai shi al'imam Malik ya ce mishi walima tasrif, dan me zaka jiyo fuskanka? Walima tasrif wajhaka anhu, dan me zaka jiyo fuskanka ka kalli alƙibla ga manzan Allah a wurinka? Ina manzan Allah shi ake so, shi ake fuskanta din.
Ba wai alƙibla za a kalla.
Wa ya faɗi wannan? Alƙadi Abul Fadl ya faɗa. Yake cewa wali ma tasrif, ma'ana alƙadi Abul Fadl ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Ashifa, tattaunawa ta ilimi tsakanin Abu Ja'far da al-Imam Malik. Wali ma tasrif wajhaka anhu wa huwa wasilatuka, manzan Allah nan wanda kace ka juya mashi fuska ka kalli alƙibla, shi fa ne wasilanka.
Allahu akbar.
Kaiwa kai Abu Ja'far.
Abu Ja'far, na'am.
Shi fa ne wasilanka, kuma shi ne ma kai wasilar, ma'ana shi ne tsaninka. Shi ne abin kamun kafanka.
Allahu akbar.
Kai ma shi ne abin kamun kafan babanka Adam alaihi salam a gobe tashin alkiyama.
Allahu akbar.
A ranar tashin alkiyama.
Manzo Allah sallallahu
Wato annabi Adamu da shi zai kamun kafa a gobe tashin alkiyama, balantana kai kuma dan me zaka juya masa fuska ka ce wai ka kalli alƙibla kai addu'a? Yake cewa kai ka fuskanci manzan Allah. Yake cewa bal istaqbilhu, ka fuskance shi, sannan kuma kai mi ka nemi ceto daga gare shi.
Na'am.
Yake cewa Allah subhanahu wata'ala zai baka mi cetonsa. Baka ji ba Allah subhanahu wata'ala shi cewa walau annahum idh zalamu madha anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul. Bakin abinda me ake cewa to ita wannan kissa din Ibn Taymiyyah ya so ya yi mi Muhammad Abdul Wahab, ba Ibn Taymiyyah ba, Muhammad Abdul Wahhab Ya so ya karyata kissa din, bal ma yayi inkarinta.
Wahab, na'am.
Amma wani daga cikin kun malaman ahlus sunna ya yi mai raddi akan cewa abin da kake so ka karyata ba haka bane, kissa ce tabbatacciya kuma ilimi ya tabbatar da ita, kuma al-Imam Malik ya tabbatar da ita, kuma tarihi yana nan ya rubuta ta, amma kai kayi kaɗan ka ce wannan wato kissan bata tabbata ba.
Tabbata ba, na'am.
Shi ya so ya yi inkarin kissan ne saboda me? Saboda ya rage wa manzan Allah martaba da matsayi da daraja da ɗaukaka da irin wannan mutunci da ke ga manzan Allah, duk ya so ya zamanto manzan Allah baya da shi.
martaba. Subhanallah, subhanallah. Na wane
Amma sai zamanto ɗaya daga cikin malamai na ahlus sunna sai mishi raddin da yake yami ya cancanta da shi. Wannan littafi ne wanda ke shi ma na ahlus sunna, duk littafan da muka kawo a nan wurin Ahsantu, littafai na ahlus sunna da suke wato tabbatar cewa ga irin matsayin manzan Allah.
Ba ni shi'a.
Littafi ne wanda yake mai suna Aljawhar al-Munazzam, Aljawhar al-Munazzam fi ziyarat al-qabr al-sharif an-nabawi al-mukarram lil arif billahi ta'ala Sidi Ahmad ibn Sidi Ahmad ibn madha Hajar al-Haytami.
Munazzam,
Inda aka buga littafi ɗin gashi, Dar Jawami al-Kalim, Al-Qahira.
Na'am, Alƙahira, Misra kenan.
Misra, ahsantum. Shafi na 129 ga abin da yake faɗi a cikin shi littafin. Kissan da aka kawo Ibn Taymiyya ya yi inkaranta. To shi kuma sai ya mishi raddi. Yake cewa wa inkari Ibn Taymiyya, a can na ce Muhammad Abdul Wahab. Na ce Muhammad Abdul Wahab ne inkarin kissa din. Ba Muhammad Abdul Wahab ne, wato malamin Muhammad Abdul Wahab shine Ibn Taymiyya.
Shine inkarin me?
Na'am.
Inkarin kissan da muka kawo a cikin littafi na Ashifa.
Na'am. Allahu akbar.
Yake cewa wa inkar Ibn Taymiyyah li hadhihi hikaya wacce muka karanta yanzu, wacce hikaya?
Wacce aka karanta, na'am.
Li hadhihi hikaya an Malik, wacce yanzu muka ta gudana tsakanin wato al-Imam Malik da Abu Jafar, hatta la yurad madha?
Na'am.
Hatta la yurad alaihi inkaruhu at-tawassul wa tashaffu madha wa tashaffa'u bihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min khurafatihi wa tahawuratihi. In ji wa? In ji Alhaitami.
Alhaitami, na'am.
Ya ce inkarin wannan hikaya ko wannan tattaunawa wacce ta gudana tsakanin Abu Jafar da al'imam Malik, Ibn Taimiyya da ya yi inkarin wannan, yake so ya yi inkarin ta, kuma ma bar ya yi inkarin a cikin littattafansa. Ya ce to wannan, in ji wa? In ji Haitami.
Ji Haitami, na'am.
Yake cewa wannan yana ɗaya daga cikin wato khurafat, shirme nawa? Na Ibn Taimiyya. Yake cewa wa tahawwaratihi. Tahawwaratihi wato mutum ya zamanto yayi magana ba fikira, yayi magana babu basira. Shine tahawurat. Wato Ibn Taymiyya inkarin wannan munazara din yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna cewa wato Ibn Taymiyya mutum ne wanda ke baya da mi? Baya magana akan tunani, Baya magana akan basira.
Akan tunani. Na'am, na'am.
Wannan wa faɗi wannan? Alhaitami. Kada ka ce mu muka gaya ma Ibn Taymiyya wannan. Alhaitami ya faɗi wannan.
Alhaitami ne ya faɗi wannan.
Ahsantum. Yake cewa min khurafatihi wa tahawuratihi. Yake cewa kaifa wa qad ja'at anhu bisanad sahih. Ta yaya zai inkarin wannan kisan alhali ta zo ita wannan kisa din da sanadi wanda yake ingantacce, allazi la mut'inun fi, ba wani wanda ya sukan ita wannan kissa din cewa ba haka take ba.
Ba haka bane, na'am.
Ga sanadinta ingantacce ne ta ɓangaren abin da shafi ilimi na rijal. An gane ko? Sannan babu wani yanzu rawi da ya zo ya ce mana ai wannan kisan ba ta inganta ba, ko kuma tana daga cikin me ake cewa khurafat.
Ba ta inganta ba.
Ba mu samu wani malami da zo inkari wannan ba, amma sai gashi Ibn Taymiyya ya yi inkari. Shi kuma Haitami sai ce mishi to ni ma zan maka raddi, wannan abin da kai inkari yana nuna cewa dama ka saba yin wannan inkari din ga duk abin da ya shafi martaba ta manzan Allah ko kuma 'ya'yana manzan Allah. Sau kenan wannan tahawurat ɗinka ne, wato wannan tunaninka ne wanda ka saba yi ba tare da basira ba, ba tare da tunani ba mai kyau. Wato wannan kaman me ake cewa hauma haumanka ce, khurafat ɗinka ne. In ji wa? In ji Alhaitami ya gaya wa shiwa, ya gaya wa Ibn Taymiyya.
Na'am. Insha Allah malam.
Bayan nan, na'am.
Yan daƙiƙoƙi suka rage. Na Minti 1 ya rage za mu je.
To kawo minti nawa kenan? A to minti 1 in mun samu lokaci wala ko bayan dawa hutun akwai za mu yi ishara akan abin da wato mai sharhin Zarkani shi ma ya mishi raddi, ya mai Ibn Taymiyya akan wannan kissa nan. Kasantar dai kun ce minti 1 ɗin ne, to ba zai bani damar ya zama tuna karanta shi littafin ba.
Minti 1 ya rage kuma in kuka shiga cikin littafin zai zama to an yi abin nan. To insha Allah masu kallon mu, za mu tafi hutu. Bayan mun dawo insha Allah malam zai dora akan inda ya tsaya insha Allah. Ku dakace mu a cikin shirin.
Kaɗan daga rahamar da take kunshe a cikin zuwan Manzo Muhammad.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ikhwani, alasa kun sani ba don Mahamudu ba. Da dukkanin halitta ma Allah bai yi ta ba. Da dukkaninmu ma ba mu san kuma kanmu ba. Dukkanin samamme an same shi ne da samuwar manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Bayan Allahu ya samar da halitta don maki, ya ɗaukaka ɗan Adam akan dukkanin taliki. Sannan bayan haka mu ya fifita mu da arziki, ma'ana mun arziki da ya sanya mu daga al'ummar Manzo Muhammad.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ba dan manzonmu ya zo ba, ba mu san asalinmu ba. Ba dan ya zo ba da duka ba mu san Allahu ba. Ba mu san ya yake ba, ba mu san duka ayo.